Akwai aiki da ya tashi na layin dogo daga Kano zuwa Maradi, wanda wannan layin dogon yana fuskantar tsaiko da matsala.
Haka ne.
Wannan kuwa ba komai ba ne ba, layin dogon ya shiga ta garin Zabuwa da ke karamar hukumar Dawakin Kudu a nan jihar Kano, wanda al'ummar wannan yanki suna ganin cewar an shiga haƙƙinsu saboda ba a biya su kuɗin diyyarsu ba. Sun bi duk hanyoyin da za su bi don ganin cewar an biya su haƙƙinsu, ba a yi ba. To a don haka a jiya suka gudanar da zanga-zanga, suka je suka kafa shingaye a kan hanya, wanda kuma na san masu kallon mu a daidai wannan lokaci da mu da ku za mu saurari Aliyu Musa Aliyu ya haɗa mana cikakken rahoto. Kafin mu je, ban sani ba kana da
Wato abin da ke faruwa, a maganar gaskiya, idan aka tashi diya, wato ana cutar mutane. Abin da ke faruwa, duk wani aiki na gwamnati ko a karamar hukuma, saboda ni na samu kaina a karamar hukuma, duk tsarin za a yi na aiki, komai kankantarsa, idan dai zai taɓa haƙƙin wani, wallahi Hajiya Binta mai blouse, sai an fitar da haƙƙin nan an biya su kafin a Aikin.
kafin a kai ga farawa.
Amma matsalar ita ce wanda za su ɗau alhaki da nauyin biyan wannan tsarin, ana samun matsala kan wannan. Bari mu saurari rahoton nasu.
To bari mu je ga rahoton tare da Ali Musa Aliyu.
Har yanzu dai aikin layin dogon da ya biyo ta jihar Kano zuwa Maraɗi na ci gaba da fuskantar tsaiko sakamakon rashin biyan mazauna ƙauyen Zabuwa diyyar gonakinsu da aikin ya biyo ta kai. Sai dai a cewar al'ummar yankin, sun wayi gari sun ga manyan motoci na share gonakinsu ba tare da an biya su diyya ba.
Kamar yadda kake gani, sun karta wajen nan, gonakin mutane ne, sun baje musu shuka. To a wannan rana sai alkaliya ta ce a bayan an sanar da ita a zo a ga DPO na 'yan sanda mafi kusa da mu. Shi kuma DPO mu gaya masa, da mu gaya masa ya turo wakilai suka zo nan wajen. Daga baya muka tafi har area command da shi da wakilin wayannan mutane. Daga can aka tattauna, aka ce to tunda dai kotu ta ba da oda, area command ya ce wannan abu ne mai sauƙi, su tsaya kar su kare shiga gonakin mutane. Yau ina wajen aiki aka kira ni aka ce sun shigo za su kare shiga gonakin mutane, amma mutane suka yi resistance, suka ƙi yadda, suka dakatar da su.
Kaga can can din can ma gona ta ce, nan haka duk gonakin iyayenmu ne, wanda yake an zo an yi zama ba ɗaya ba biyu ba akan a biya mutane haƙƙinsu. Ba hana suka yi ba, mutanen garin Zabuwa suna so a yi wannan aiki fe 100%, amma ina haƙƙinsu yake a biya su kuɗin haƙƙin gonakinsu? Ga sun shuka, an wayi gari wa'yansu sun an turo wa'yansu sun zo sun zana hanya, sun babbaje musu shuka.
Anas Awwal ya ce baya ga rashin biyan su, masu aikin sun kuma share gonakinsu yayin da aka yi shuka.
Kira ga hukumomin tsaro, musamman shi kwamishinan 'yan sanda da mai girma gwamnan Kano da Sarki Sunusi Lamido Sunusi, cewa lallai jama'ar wannan gari mun kai korafin mu ofis ɗin gwamna, mun je wajen kwamishinan 'yan sanda, mun je gidan sarki, gaba da gaba ne wa sarki bayani. Ba wani siga ko wayo da za a fito mutanen garin nan su yadda a taɓa wajen nan ba tare da an shirya da su ba, an biya su. An nace biya, ina bari ina nufin biya wanda ya dace da doka, wanda ya dace da bukatu da kuma a zamantakewa ta wannan jama'a. Halin duk wannan gonaki da kake gani su ne dai cin mu da shan mu, ilimin mu, kiwon lafiya, komai da komai su ne.
Ina da gona a nan, akalla ba ƙasar ba ta kai faɗin hekta 2. To ba su biya ba, to shine muke roƙon kuma ba inda ko ina dai, tunda dai abun nan ya faru, muke ganin maƙarƙashiya tsakanin mai unguwar garinmu da kuma hakimi da kuma dagacinmu.
Mai garin unguwar Zabuwa Alhaji Awwal ya mayar da martani kan zargin da ake yi musu da shirya maƙarƙashiya wajen biyan waɗannan kuɗaɗen.
Masu aiki sun ce da mutumin da aka tsallake gonarsa da mutumin da baya nan, in aka zo za a ba da kuɗi. Duk wani talaka wanda ba a bashi kuɗinsa ba ya kawo ƙorafi a rubuta, in kai wa dagaci ya tura gidan hakimi, su kuma a kai musu ƙorafi domin a ɗauki haƙƙinsu a basu.
Da dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wakilin kamfanin da ke gudanar da aikin layin dogon, sai dai bai ce uffan ba. Buƙatar mazauna yankin dai bata wuce biyan su diyyar gonakinsu yadda ya kamata ba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To masu kallon mu, halin da ake ciki kenan a daidai wannan lokaci da muka kawo muku rahoto dangane da wato layin dogo da ya samu tsaiko, kuma ce aikinsa da ya samu tsaiko a garin Zabuwa da ke karamar hukumar Dawakin Kudu, wanda wannan ba ƙaramin Abu ba ne da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Mutane suna ganin cewar gwamnati ta je ta karɓi haƙoƙinsu, musamman gonakinsu da suke yin noma a kai, kuma an bi aiki ya bi ta kai, kuma ba a biya su aikinsu ba. Sun bi duk hanyoyin da ya kamata su bi domin su ga sun karkato da hankalin gwamnati ta biya su haƙoƙinsu, wanda kuma hakan bata samu ba, don haka suka gudanar da wannan zanga-zanga. To Allah ya kawo mafita.
Ni na ganin a nan kafin mu je ga rahoto na gaba, Ya kamata su waɗannan masu haƙi, tunda aikin gwamnatin tarayya ne, A duk yadda za su ga wakilan gwamna ko su ga gwamna, su mara bayanin halin da ake ciki idan yana daga aikin haji.
Na'am. Haka ne.
Na imanin cewa shi mai girma gwamna na Kano yana da zakakuri ne. In suka shaida masa halin da ake ciki, zai yi ƙoƙari, don saboda wannan shakkiyancin da nake ga miki, shirya ake a ƙasa, ake shirya ta. Idan an zo biyan diyyar, wasu ne suke abin da suka gada ba. Saboda haka idan aka sanar da gwamnati, ita kuma ta ɗauke su ɗan ta je ta samu ministan ayyuka ko a samu shugaban ƙasa a shaida masa halin da ake ciki, na imanin za a yi bincike a kai, kuma za a gano inda ake samun matsala akan wannan matsalolin.
Sannan baba, akwai su ɓangaren kamfanin da suke kwangilar wannan aiki. Su ma kaga mun yi ƙoƙarin jin ta bakinsa ta ƙarƙashin wannan rahoton akan su yi bayani yadda gizo inda gizo yake saƙa, su ma ba su samu sun yi jawabi ba.
Ba za su yi ba.
To kamata ya su ma su yi amfani da wannan dama ko don kare mutunci da kimar wannan kamfani nasu da suke wannan aiki, su fito su yi wa al'umma bayanin halin da ake ciki, ko kuma su ga yadda za a yi dai a warware wannan matsala.
Wato mai blouse, ka san matsalar su kamfanonin nan da kake ganin su, ai kaga za ga kamfanin fararen fata ne, ko na India ko na China. To akasarin su da su ake shiryawa.
Haka ne.
Su ba za su iya fitowa su yi magana ba, saboda in suka yi magana suka faɗi gaskiyar abin da ke faruwa, to za da daina ba su aiki. Shi yasa ga duk irin kitimurmurar da za a shirya da su, ba za su ce kala ba, saboda sun shigo Najeriya alfarma suke nema a ci gaba da ba su aiki suna yi.
Za su ja baki su yi shiru.
Sai dai mai suka ya ta suka.
Sai dai mai suka ya ta sukansa, amma ba za su fito su faɗi gaskiya ba, saboda da su ake shiryawa, sun san komai. Amma in suka faɗa, to ai akwai wasu ayyukan za su zo nan gaba, sai a hana su.
To ai shine abin da ake gudu, al'umma suna ɗaukar doka a hannunsu. Kaga dai waɗannan bayan Allah, gashi yanzu nan gaba idan ba a yi musu ba, ba a san abin da za su fito su ce za su yi ba.
Mutumin ƙauye, ni da ke mutumin ƙauye ne, na ji abin take yar birni ce mai blouse haka.
A to. Dukkaninmu ba wanda bai daga ƙauye ba.
Kai ma ka abin nan.
A'a, amma na yi noma a ƙauye.
Eh, to ai dukkaninmu ɗin dai daga ƙauyen muke.
Kin san ba ƙauye gona a gun ba ƙauye kamar zaka kashe shi ne ba.
Kowa ma.
In dai za ka ƙwace bahaushe gona, ba ƙauye gona da blouse, to tamkar za ka kore shi daga aiki, sannan kuma ka yanka shi ya mutu, saboda ita ce source of income ɗinsa, mato hanyar samun abinci da kuɗin shigarsa.
Hanyar samun kuɗin shigarsa.
Ka ce ka toshe masa wannan gaba ɗaya, ya zai rayu?
Ba zai yiwu ba.
To
To Allah ya kyauta.